Aiki ma da ƙarfin zuciya na muka yi ne. Aiki da ƙarfin zuciya na muka yi ne. Eh, amma ba da hali na ba. Eh, ni ba mun cita ga ta ce na ga ta can. Ba da ba ta da ita wurin da ya lalace. Eh, shi na yi. Eh, bai yi. Dan haka nan ga mu taimako na muka bida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu bisa kan shahin mu na Dandalin Taurari TV, YouTube, Facebook da WhatsApp. Kun ga mu a nan cikin babbar katafariyar ekoki za a ce na yin noman rani, wanda a cikin da'irar mu ne, a cikin jihar mu ta Tawa, wanda ake ce ma wanga gari Gidan Gara. Gidan Gara sun ƙumshi ekoki ga sunan ba su da adadi, wanda aka yin aikace-aikacen noma rani, wanda kuna gani gashi gaba gare mu. Noman rani ya shahi wanda suke yi na albasa, ga ta nan ba ta da adadi, wanda ƙasar mu ta Nijar tana buƙatar irin wannan. Sannan kuma bancin haka nan, gwamnatin mu, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi tsokaci bisa kan a tashi haiƙan, a tashi tsaye-tsayin daka da a yi ayyuka wanda zai ci gaba, ƙasar mu ta ci gaba. To gashi nan matasa na suke cikin wanga aiki har da ma mata. Kuma gwamnan jiha ya san da ayyukan ga da ake yi daban-daban na noman rani cikin jihar mu ta Tawa. Sai mu je ga al'umma masu wanga aiki don ku ji ga bakin su irin ayyukan da suke yi cikin wa'anga ekoki na cikin Gidan Gara.
Sunana Abubakar Gidan Ƙato. Lalle ina wanga aiki sosai sosai, alhamdulillah, ina ci ciki ina sha ciki. Eh, gashi ma yanzu na ɗauko ta na fara saida dai, alhamdulillah, yanzu ma cikin nake sha ne amfani, ina ƙara samun ƙarfin aiki. Eh, yanzu mu abin da ke muke fata a gwamnati, in son samu na dai a tallafa mana akan harkar noma. Eh, dan shine dai muke tunƙaho da shi, shine muke ci ciki muka sha ciki. Kuma muna son ya ƙara ƙarfafa wasu kuma su gani su ma su ji daɗin shiga ciki, su kama jikinsu a ciki, kuma Allah ya taimake mu.
Suna Aliyu Sama'ila a Waje. Alhamdulillah, yanzu dai mun shuka albasa. Da shi dai yanzu mafi akasari duka ya ƙare ne, ko akwai sauran da shi cikin fadama kaɗan ne. Alhamdulillah, kuma bisa ga wanga kuma ake taimaka ma al'umma, muna so Allah ya taimaka mana kuma a samu ƙarin ci gaba linkin ba linkin dai wanda ake yi.
Wanga noman ranin da kuka gani, har kuma mutane suka yi ikirarin cewa suna son tallafi bayan sun saba samun tallafi ga projet daban-daban wanda sun koya musu yanayin aikin noma ranin wannan. Amma har yau suna so a ƙara tallafa musu, a ƙara dafa musu, a ƙara kama musu, don saboda ci gaban ƙasar ga ta Nijar sai mun tashi tsaye tsayin daka haiƙa da ƙafafuwanmu don a ga komi ya tafi yadda ya kamata. Al'umma suna ikirarin cewa a kama musu ta fannin taki.
Yanzu to inda muke nan ganawa wani a duniya muke ta Gidan Gara. A duniyar gana nan gari ya yi 15. Akwai aiki amma ba mu da hali. Yanzu kaga irin zaman da muke ciki, da mutanen ga sai suwa mu muna tamaku. Aiki ana yi ne. Dan da mu yanzu nan ga akwai mai aikin da guri ya kai honga ga eka eka eka, an ka ce eka kuma honga ga shi kamar wato metar 100. To akwai wanda ka aikin da ya yi wuri 10 haka nan amma bai samu aiki. Akwai wanda ma ka cin daji. To mu kun na muka so mu samu mu ci da mu. Yanzu wanda da dawa ta shi suwa, wani bai da dawa ma sai suwa. To da aiki na zashi sai kullum kasa na cin daji. Amma mu harama ganin ta mu yadin da aka gare ta daji Allah ta ba wurin azan mutum ɗaya na shi aiki ba, a'a. Kuma taimako na mu muka so, in ba dan taimako mun gaskiya mu iya aikin ta ba. Eh, nan Gidan Gara, Sabo, Galmawa, Gidan Gato, Waje, Cibaro, Gidan Hoko, duka wanga garuruwa na nan da Bagu, zangunan buzaye na nan ga har ba gai ma mu na nan ga su a cikin nan ga.
Muna kira da gwamnan jiha shi taimaka.
Eh, dan haka muka so da Allah da Annabi, gwamnan jiha shi saka shi da kai ne ma shiga yaɗin aikin da aka yi ya yi buƙata ma da a ce mai ga tarho shi saka da ido ne shi saka shi gani, in sa nan za a taimaka mana. Amma in dan danga tarho na zai ce kai mun ga wani wuri ya haka da mun ga wuri haka, amma in saka ga yadin da aka adura, to wallahi sai ya ce zai taimaka mana. In ba mu samu duka ba, a taimaka ma wasu, wasu su ɗauki wasu.
Sunana Sani Hamma. Ba mu da halin da muka wanga sai da muka sai da dawan nan, kuma duk shekara wata cin muna aka tunda yadda nan ba ta shekar mu, amma ita mun ka sai suwa Don mu samu mu aikin ranin nan ya yi noman da muka yi. Aikin ranin nan mu tumatir, mu sa albasa, zuwa gaba mu sa kubus, sai mu sai ci shi mu yi aikin mu na noma. Yanzu da waya ba su da abin da za su lambuna, sai dai gonakin su ci daji. Sai da mun ka sai da dawan mu ga ita na muka wanga shi muka yi albasa. Wani wanda bai da dawa shi kenan, sai dai gona ta ci daji. Aiki mai kaikai, babu aikin da zashi. Shi ko aikin nan na rani mun samu gare shi. A faɗa ma gwamnatin jiha da Allah shi tallafa muna. Duk shekara ba mu da ƙarfin aikin nan. A duk shekara ba mu da ƙarfin, ma kira gwamnatin jiha ya saka tallafa muna.
Wannan hilin da kuka gani ba fa albasa kaɗai ba yake yi, yana yin alkama, yana shinkafa, yana yin dankali, yana dankalin turawa, yana yin abubuwa da dama, har doya idan aka sa ta a wannan wurin da kuke gani yana yi. Kenan aiki ya rage ga remu, ya rage ga mahukuntanmu wanda za su kamawa a gudanar da wanga aiki.
Abin da ake mu ɗaya ne a taimaka mana da taki da irara da sauran abubuwa na kashin cawa, don ana hushi. Albasa ana mata hushi. Wanga duk cawoyi ana musu hushi, ana musu hushi su mutu.
Na farko dai muna son ƙarin ilimi akan ayyukan ga na rani. Na biyu kuma, kun san dai zaman karkara babu cikakken jari. To mu abin da ya rage mana aiki nan cikin Aduna guda gudan mu, ba mu sani ba ga wasu, to rashin jari. Tunda ko kana son kai aiki da yawa, saboda yanzu aikin albasa gaskiya jari ne. Kaga na farko dai tun daga shararka dai ta kashin cawan nan, to magani na aka saye na cawa, shi kashe cawa. Yannan kafin a kashe cawa, in za ka yin tassa nan, jirgi na aka sa shi tassa. In yayi tassan nan ta galma, shi komo da rato shi yi, shi komo da daidaya shi yi, yana da aikin kuɗi ne. Bayan wannan daɗa sai a koma wajen iri. To in an ka sa albasa kuma, yan dashe na haɗuwa mutane suna kama ma ana wannan dashen. Na uku kuma, ita ma dashen in ka dasa, saboda fadama yanzu ba ta kwanta da ruwa sosai, in ta biyo ta yi bai ta wuce, kenan cawa hitowa ta kai. Dole sai an so wani magani kuma na cawa, na ƙoyar cawa kuma a sa. Yannan uwa uba taki.
Yadda muka so aikin ga a kama mana, kawo wancan bawan Allah na Bagai da shi ka tallafa wa mutane abu abin jika abin ba a samu komai sai ya sayi bisa haka nan, saboda shi kawai ya taimaka maka. Muna jin daɗi haka nan, Allah samu mataimaka iri sai a bashi shi ɗaukaka. Kowa sai shi samu gwargwadon hali abin da riƙe iyali. Su tallafa muna abin da za mu kama mu ma mu yi aiki. Mu su ba mu wani abu mu yi aiki. Ko da ma kawai misali a baka kai aiki, ko da ramci na sai kai aiki, in ya kai ka biya. Haka nan muka so su taimaka, wanda suka shiga wanga taimako bawa Allah, kuma haka nan muka so har gwamnati shi taimako bisa haka nan.
Ma'aikata ga su nan sun kama jikinsu, sun ce su fa aikin ga na shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani wanda yake so a tahi tsaye, su ma fa sun tahi tsaye. To a kama musu don fa aikin ƙasar wannan ya ci gaba. Tunda su ma ga su nan fa sun ce sun hito, ba su barin a bar su a baya. Duk abin da ake yi cikin Nijar ko kuma cikin ƙasashen Turai, son suke su yi shi cikin Nijar, har ma a nan cikin da'irar mu ta Tawa. Mun gode. Masu bibiyan mu bisa kan dandalin Taurari TV. Kun gani wagga fadama dai ga ta nan duniya ta. Ya kamata a tallafa musu, a kama don ci gaban ƙasar mu ta Nijar. Wanga aiki idan aka sa shi, matasa ba inda za su tahiya, za su tsayawa tsakani da Allah su yi aiki cikin ƙasarmu na Nijar don ci gabansu kuma ci gaban ƙasa. Sai a wani lokaci idan mun komo cikin wani abu na harkar noma da kiwo.